Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 12. Kar ku manta da like, comment and gode. Murmushi ne ya kubce mai bayan ya sauke ajiyar zuciya na hoton da ya so tafkawa. Bayan Sufyan ya isa gida, ko cikakken hutu minti 2 bai yi ba, aka aiko mai da lafiyayyun kayan fita ofis. Cikin isa yake gwada kowanne, kanshi na ƙara girma. Da yake Sufyan shashasha ne, ko da ya nutsu, maimakon ya kira mahaifinsa, sai ya kira Sumayya suka yi ta waya har bacci ya ɗauke sa. Sai washe gari da safe ya tuna da kiran mahaifinsa. A gurguje ya kira sa suka gaisa sama-sama. Irin motar da aka zo ɗaukarsa zuwa ofis ne ya sa ya ji daɗi kamar ya kashe shi. Cikin isa ya gyara kwalar rigarsa haɗi da motsa kafaɗinsa kafin ya shige. Daga wannan rana aikin Sufyan da ya mayar da kai ya miƙa. Cikin kwanaki ya ƙara gogewa. Ya fara ɗaukar hanyar zama Sufyan Ɗahab ɗin da yake fata. A kwamfuta yake ganin irin tukwanen da kamfanin Ɗahab suke ƙerawa, amma bai taɓa ganin su ido da ido ba, domin ma'aikar da ake ƙera tukwanen daban yake da na sarrafa shinkafa da yake aiki. Sai dai labarin tukunyar da yake datsa jefi-jefi a wajen abokanan aikinsa. Hankalin Sufyan ya ƙara tsayuwa waje ɗaya bayan samun tabbacin Turawa ne manyan kamfani. 'Yan asalin ƙasar Abiyat tsirrai ne a ciki. Cikin ɗimbin nasara, kwanciyar hankali, ƙaruwar soyayyarsa da Sumayya. Manta Naila gaba ɗayanta, rayuwar Sufyan ya miƙa. Bishira. Tun ranar da ta sauka a babban birnin Abiyat ba ta samu nutsuwa ba, sai da tabbatar ta bar ƙasar gaba ɗaya. Saboda har lokacin bata cire ran samun kira daga Malik ba. Lokacin da ta je Ɗahab ma a tsaitsaye suka gaisa da Simbi. Uzair ya dawo da ita gida. Daga wannan rana ta ƙaurace wa ƙasar Abiyat gaba ɗaya. Sai saƙon kuɗi da take aika Yassar ya ba wa Naila. Naila, duk da ta saki jikinta, a wasu lokutan tana jin ranta babu daɗi. Tana son magana da kaka, amma ba ta da hanyar samunta. Tana cikin wannan yanayin ta zana jarabawar share fagen shiga jami'a, ita da ƙanwar Yassar. Har lokacin babu kira daga Sufyan, kuma bai zo ba. Ko Yassar ya daina kira a waya. Kwanaki 2 da gama zana jarabawar su aka kira Yassar interview a Ɗahab, babban birnin Abia. Rai babu daɗi Yassar ya fara shirin tafiya babban birnin Abia. Ba za ta taɓa manta alkhairin da ya mata ba, da abubuwa da yawa da ba zan taɓa iya mantawa da su ba. Ya yi mata alƙawarin zaman ƙanwarsa a tare da ita. Sai dai da ya je yi wa iyayensa sallama, ƙememe suka nuna ba su amince ‘yarsu ta zauna a inda babu mafaɗi ba. Da yake Naila ta raka sa domin dawowa tare da ƙanwarsa, a gabanta suka dinga sakin maganganu marasa daɗi da nuna ita ɗin ba wata abar a ji tausayi ba ce. Ba ta yi kuka ba, ba kuma ta ga laifinsa ba. Amma ta ɗan ji haushinsu, tunda ko ba komai ai sai su yi tunanin su ma tasu ɗiyar za ta iya tsintar rayuwarta a cikin kwatankwacin irin wanda ta riski nata a ciki. Har suka dawo gida haƙuri Yassar yake bata. Tana ta nuna mai babu komai. A washe garin ranar da ya rage saura kwana ɗaya Yassar ya tafi babban birnin Abiyat, ya kai Naila ya buɗe mata asusun ajiyar kuɗi a babban bankin birnin Abiyat, ta da siyayyan kayan abinci da kayan maƙulashe kala-kala. A washe gari da sassafe Yassar ya fito zai tafi. Ta yi kuka irin kukan da ban san iyakarsa ba. Sai take ji kamar ita kaɗai ce a duniyarta. Sai take jin kamar ta bi shi ta ga ina ne wannan Ɗahab ɗin, su waye a ciki. Tana ji a jikinta kamar ta san su, kamar tana da alaƙa da su. Cikin kuka ta ce idan ya je ya gaishe mata da mutanen cikin Ɗahab. Duk yadda Yassar ya so ya jure, kasa ya yi, ya sa kuka. Da haka suka rabu da Naila ba tare da sanin ranar da za su ƙara ganin juna ba. Naila ba ta taɓa jin kaɗaicin da ta ji ba a kaf rayuwarta irin ranar da Yassar ya bar birnin Abiyat. Ko ina ya yi mata shiru, wasu lokutan sai ta ji kamar motsi a bayanta. Wasu lokutan kuma sai ta ji kamar ana kiran sunanta. A wannan dare ta gane girman rahamar zama da mutum a waje ɗaya. A haka wahalallen barci ya ɗauke ta cike da mafarkai masu ban tsoro. A haka ta shafe kwana 3 cikin kaɗaici, duk da tana waya da Yassar jefi-jefi a rana. Tun tana jin tsoro har ta haƙura da sanyawa zuciyarta dakiya. Da sannu zuciyarta ta ƙeƙashe, ta daina jin tsoron komai. Za ta tashi da safe ta yi breakfast ta ci. Idan rana ta yi ta tafi gidan customers ɗinta, wasu kuma su biyo ta gida. Idan dare ya yi ta ɗauki kuɗi a cikin kuɗin sana'arta, ta je ta sha ice cream a wajen da Yassar ya nuna mata. A haka rayuwa ta miƙa, jarabawa su ta fito ta yi kyau. Da taimakon abokin Yassar ta samu gurbi a jami'a mai zaman kanta na birnin Abia.
Duk Bishira ce ta biya ta hanyar Yasar, shi kuma ya tura a amininsa. Kuɗin siyayyar kayan abinci da abubuwan amfani Yasar ya tura mata. Da ta rasa kalar godiyar da za ta yi musu shi da Bishira. Kuka na sanya. Duk da Bishira ta ƙauracewa waya da ita, ta ƙauracewa zuwa inda take domin ta jima da dawowa babban birnin Abia. Amma saboda tana tsoron kar ta ci gaba da zuwa wajen Naila a samu matsala, sai ta daina kiranta, ta daina zuwa wajenta. Ko ta shigo birnin Abia, gudun kar ta ƙara saka Naila a cikin matsala. Da taimakon abokin Yasar, Naila ta kama komai ta fara attending lectures. A ranar da ta fara zuwa makaranta da yamma, bayan sallar la'asar ta fita siyayya abin da za ta yi amfani da shi tunda a hostel za ta zauna saboda tazarar makarantar da gidansu. Doguwar riga mai taushi da faɗi ta sa, ta naɗa mayafin da ya yi wa fuskarta da ya rage rama kyan gaske. Waya da card ɗin da za ta yi siyayya da shi kawai ta ɗauka. Wajen siyayya mafi girma a birnin Abiyar ta nufa, saboda a can za ta samu duk abin da take so. Tun shigowarta ta hango Sufiyan hannunsa sarƙaƙe da na macen da bata sani ba. Sumayya ya yi kyau irin kyan da yake buri. Ya ƙara haske da ƙiba kamar ba Sufiyan ba. Macen ce ta fara hango ta kamar ta santa. Sai ta ƙara ƙanƙame hannun Sufiyan cikin kishin da ya bayyana a saman fuskarta. Naila bata nuna ta gansu ba, ta fara ɗaukar abin da ya kawo ta. Duk yadda matashiyar da ke tare da Sufiyan ta so janye hankali daga ɓangaren da Naila take, sai da waiwayo. Da farko bai gane Naila ba, sai daga baya. Hannun Sumayya ya saki da sauri. Ransa na suya. Hassadar yadda ta canja har ta sami ‘yanci da kuɗin yin siyayya a wajen da ya kawo budurwarsa na cin zuciyarsa. Naila tana sane da tahowarsa kafin ya ƙaraso ta yi wuf ta nufi wajen biya. Akwai mutane a wajen, don haka ya juya yana ɗaukar komai a hanzarce don su yi su gama. Bai damu da yadda budurwarsa take ƙunci ba. Lokacin da ya iso da jibgin kayan siyayyarsu, lokacin Naila ta nufi ƙofar fita. Ya so jirkintawa su gama biya, amma ganin kamar hakan zai ɗauki lokaci har Naila ta ɓace masa. Kawai sai ya miƙa Sumayya card ya bi bayanta da sauri ba tare da tsayawa kallon ƙuntacciyar fuskar Sumayya ba. Yana fitowa Naila tana shiga taxi. Kafin ya shiga mota tuni mai taxi ya bar wajen. Lafiyayyen motar da kamfanin Ɗahab suka siya masa ya shige a hanzarce. Da speed ya bi bayan su kar su tsere mai. Ganin sun ɗauki wani hanyar daban ba na gidan da ya sani ba, sai ya ji hassada na neman kassara shi. Zuciyarsa na tarare. Naila suna isa gate ɗin makarantar su da ɗan hanzari ta sauko daga taxi. Dama tun a ciki ta sallame sa. Gate ɗin makarantar ta nufa hankalinta a kwance. Duk da ta hango motar da nake kyauta zaton na Sufiyan ne. ID ta nuna, security suka bar ta ta wuce. Tana shiga ta ƙara shiga motar da zai kai ta har bakin hostel ɗinsu. Sai a lokacin ta saki ɗan dariyar da ya ƙara mata kyau. Tana hasaso irin ƙuncin da Sufiyan zai ji. Domin ta san ko shi ya fi kowa kuɗi ba za a bar shi ya shigo ba. Tunda ba shi da lambar wayar kowa kuma bai san kowa ba a makarantar. Sufiyan sai ta natsuwarsa ya bayan ya yi fakin, domin kai tsaye suka hana shi shiga kamar yadda ya so. Ba irin bayanin da bai yi ba, babu kuma irin rantsuwar da bai yi ba shi mijin Naila ne. Amma suka nuna su san ba su san ta ba, duk kwacantan da ya yi musu. Shin ya ma san a wane university yake tsaye kuwa? Security suka tambaye shi. Sai a lokacin ya ɗaga kai yana kallon sunan da yake jiki saman dogon ginin ɓaro-ɓaro. A take ya ji hassada na neman kashe shi. Jirin baƙin ciki na neman kai shi ƙasa. Sumsum ya dawo wajen motarsa yana jin muzanta a karon farko tun bayan tafiyarsa babban birnin Abia. Da ya shiga mota kasa jurewa ya fara dukan kujerun motar yana surutai. Ni Naila za ta yi wa taurin kai har ta yarda su kawo ta jami'a irin wannan? Wallahi, wallahi, wallahi sai na yi sanadiyyar barin ta birnin Abia. Wayyo zuciyata za ta fashe. Ya ƙarasa faɗa yana dukan saitin zuciyarsa. Sufiyan ba wannan ne zuwansa birnin Abia na farko ba. Tun lokacin da aikinsa ya miƙa komai ya yi mai yadda yake so, ya fara kawo wa Sumayya ziyara. Sumayya mace ce ta san kuma abin da Sufiyan yake yi wa iyalinsa ba daidai ba ne a addini har ma da al'ada. Amma son kai da tsananin son zuciya kutsa kai cikin abin da bata san mafarinsa ba, yasa take ganin kamar Sufiyan na son iyalinsa yake yi. Banda haka ya sake ta mana kawai, ita ya gabatar da ita a wajen iyayensa su yi auren su. Har layin ta sha zuwa ta ga yaya Naila take. Har layin ta sha zuwa ta ga yaya Naila take. Son zuciyar Sumayya kaɗan ne akan na mahaifanta, domin su cewa suka yi ba za su bashi Sumayya ba har sai ya saki Naila. Sumayya da Sufiyan ya damƙa mata card, zuciyarta ce kawai bata haɗiya ba. Kishi ya toshe komai nata.
Gani take duk kuɗin da Sufiyan yake ikirarin ba shi da shi, Naila ya kashewa, ba iyayensa yake turawa ba, kamar yadda ya faɗa. Saboda tun fara aikin Sufiyan ranar ne kawai ta san ya yi mata siyayya masu nauyin kuɗi. Duk zuwa inda ya 'yan kuɗi ne yake raba mahaifanta. Amma ga matarsa nan ta yi kyau, ta sa sutura na alfarma, saboda kishin makar wani ya ganta har rufa mata baya yayi yana muzure, sai ka ce wani sakare. To kenan yaudarar ta yake da ya ce baya zuwa wajen Naila? Da kuka shiɓe-shiɓe ta tare taxi ta nufi gida. Sufiyan bayan ya gama bige-bige da ayyana irin ramuwar gayyar da zai yi akan abin da Naila ta yi mai, sai ya ɗauki hanyar gidan su Sumayya. Kukan da take da irin maganganun da take saki, iyayenta na ƙara tunzura ta. Suka ƙara harzuka Sufiyan. Cikin tsananin fushi ya buge kofin tangaran ɗin da suka zuba masa lemo a ciki. A take ya fashe. Sumayya tana yunƙurin zagin sa ya zuba mata marin da ya taɓa zuciyar iyayenta. Babanta ma na yunƙurin kwasa mai mari ya riƙe mai hannu kafin ya jefar da hannun da iya ƙarfinsa. Cikin isa da takaici ya ce, "Ki je mun rabu, kuma kar ki ƙara nema na, tunda har yau baki fuskanci Naila ita ce mukullin ƙofar nasarata ba." Yana gama faɗa ya bar madaidaicin living room ɗin da aka ƙawata da kuɗin Naila kafin ya samu aiki. Da sakakken baki ya bar su. Saukar kalmarsa na sun rabu na cikar zukatansu sama da raɗaɗi. Sama da raɗaɗin marin da ya sauke wa Sumayya da hannun mahaifinta da ya jefa. Saboda Sufiyan da shi suke takama domin sanadiyyar haɗuwarsa da Sumayya rayuwarsu ta sauya ba kaɗan ba. Sumayya kuka take har da birgima. Da na sanin abin da ta aikata na mamaye zuciyarta. Sufiyan baya ɓoye mata ta san da kuɗin kitson Naila suke ci suke sha a makarantar. Kuma sanadiyyar Naila ya samu aikin da yake yi. Amma ita ta rasa dalilin da ya sa ta tsani Naila. Daga wannan rana Sufiyan ya ƙaurace wa kiran Sumayya. Ga hotuna da yake saki masu kyan gaske a shafukansa duk domin Sumayya ta san ko a jikinsa. Ya yi nasarar kuwa domin Sumayya ƙara gigicewa ta yi. Ba dare ba rana, kullum sai ta tura mai saƙo. Rasa ya za ta yi ta shawo kansa, ya sa ta tura mai saƙon taya safar fakon Naila har ya samu damar mayar da ita yankin tudu, kamar yadda yake yawan faɗi tun kafin ya tafi babban birnin Abia. Cikin jimami ta zauna zaman jiran amsar da zai bata. Naila cikin nasara da wadatacciyar nutsuwa ta fara gudanar da karatunta. A ɓangaren sana'ar ta kuɗi take samu ba kaɗan ba, saboda 'ya'yan manyan mutane da suke campus ɗinsu, waɗanda kansu yake kitsuwa a wajenta suke yin kitso. Cikin watanni ta ƙara zama wayayyiyar mace, sai sanyin kyau da ɗabi'a. Ba ta shiga sabgar da bai shafe ta ba, tana kuma tsayawa a iya matsayinta. Tana zuwa gida jefi-jefi, musamman ranar sati. Batun Sufiyan kuwa tuni ta share shi a ranta, ta mayar da hankali kan abin da ya kai ta makaranta. Yasar kullum shi yake ba ta ƙarfin gwiwar yin karatu idan sun yi waya, domin shi ne matakin zamanta a birnin Abia na dindindin, har ta kawo kaka su ƙarasa rayuwarsu. Wannan ƙwarin gwiwar da Yasar yake bata ba ƙaramin daɗinsa take ji ba. A hankali komai ya ta sauyawa, watanni na shuɗewa. Shauƙin son zuwa yankin tudu domin ganin kaka na ƙara mamaye ran Naila. A haka suka fara shirye-shiryen zana jarabawa da za mu yi hutu mai ɗan tsawon da za ta iya zuwa yankin tudu ta taho da kaka, kamar yadda Yasar ya shawarce ta, tunda tana samun kuɗi. Sufiyan bai daina son Sumayya ba, amma yana son ta gane shi ɗin namijin da za a lallaɓa ne, ba wanda za a yi wa hargogi ko rashin kunya ba. Ko da ya ga saƙon ta fuska yayi, domin ya san ba ta da wani abin tsinanawa, kawai don ya kula ta ne. Magiya da nacin ta ba dare ba rana ne ya dada soyayyarsu, har ya fara yunƙurin taron mahaifansa da batunta, tare da shawarar da ya yanke na sauwaƙe wa Naila kafin ya aiwatar da ƙudurinsa a kanta. Cikar Sufiyan shekara ɗaya a ma'aikatar da ya sa suka yi mai kyautar da ya hana sa rintsawa. Waya ko kwana suka yi suna yi da ɗaya. Cikin isa Sufiyan yake ba da umarnin abin da za a yi da kuɗin. Babu lissafin yunƙurin yin wani abu na ci gaban yankinsu aka san kuɗin. Da duk wani kuɗi da yake tura sai gidan sarautarsu da aka ƙara ƙawatawa. Musamman ɓangaren mahaifansa, Ɗayyib, da ɓangaren kakansa Jalal. Babu wani tsarin tallafi da suka tsiro da shi a matsayinsa na ɗan yankin da ya samu ci gaba a babban birnin Abia. Sai dai mutanen gari su gani a jikin iyayensa, 'yan masarautarsu da gidajensu, duk da mummunan talaucin da suke fama da shi. Har lafiyayyen titi aka shimfiɗa daga farkon shigowa yankin tudu har ƙofar masarautarsu. A ɓangaren Ɗayyib da Sufiyan ya fara samun kuɗi. Game ya buɗe ƙato, matasa su samu kuɗi su yi ta bugawa, yara kuma su sato kuɗin mahaifansu. Abin takaicin sai matasa da iyayensu sun sha wahala sun ƙera tukwane, sun samu an siya da ƙyar, sai 'ya'yan su kwashe kuɗin su gudu gidan game ɗin Ɗayyib. Cikin ƙanƙanin lokaci shi ma ya fara zama hamshaƙi.
Duka wannan facakalar sai dai 'yan uwan Naila da kakarta su ji labari. Kamar dai gama garin mutane ba surukan Sufiyan ba. Bullowa batun auren Sumayya da Sufiyan ta yadda ƙura a tsakanin Hindu da Ɗayyib. Dan sai da suka yi faɗan da ya kai ta ga tafiya gidansu. Ta kafe bata yadda da auren ba. Matsawar ita ta haifi Sufiyan. Domin malaman tsibbinta sun sanar da ita sakin Naila zai rusa komai. Haƙurin mutanen da suka zuba Sufiyan ido yana zaluntar ta. Har suka ɗauke su aiki zai ƙare. Daga nan su yi masa ɗaurin talalar da zai mutu a ɗaure. San Ɗayyib bai yadda da batun Hindu ba. A cewarsa ɗaukakar Sufiyan daga Allah ne. Babu wata Naila. Da haka dole su bar Sufiyan ya rayu da abin da yake so. An kai ruwa a tsakanin sa sai da Jalal mahaifin Ɗayyib ya shiga faɗan da suke yi a sirrance, don ba kowa ba ne ya san Hindu ba ta gidan ba. Sai da mahaifiyar Hindu ta saki baki sannan ta yadda da auren, amma da sharaɗin ko zai saki Naila sai lokacin da ta yarje mai. Akan haka suka bar zancen. Da tsananin rawar kai Sufiyan yake rabon katin aurensa ga manyan ma'aikatarsu, a cewar sa ma bai taɓa aure ba. Labarin auren Sumayya da Sufiyan sai da ya je har kunnen Bishira. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta nemi ya san ya toshe duk wata hanya da Naila za ta iya jin labari, saboda kar hakan ya kawo mata tsaiko a jarabawar da take zanawa. Kuma da zarar ta gama ya shirya mata tafiya yankin tudu. A rabon invitation card da Sufiyan yake yi ne, baturen da yake sama da shi ya ba shi shawarar ya shirya katin gayyata na musamman ga GM, wataƙila ya samu alheri mai yawan gaske. Da yake Sufiyan ɗan son banza ne, a daren ya biya kuɗi mai yawa aka shirya mai katin gayyata na musamman. Washe gari kafin ya shiga ofis ya miƙa wa ogansa ya ba wa GM. Ba tare da nutsuwa ya yi tunanin mai yasa tun da yake aiki a ɗa bai taɓa ganin GM ba, ko da girmawarsa ne. Gaba ɗaya sai Sufiyan ya matsi ranar aurensa ya zo. Irin shagalin da ya tanadi maƙudan kuɗi da za a yi a yankin tudu na sanya shi jin alfaharin da bai taɓa ji ba. Ɗayyib da Sarki Hamman da ya kwanton ɓauna kamar yana tare da su ne suka zo birnin Abiya gidan su Sumayya nema Sufiyan aure. A take iyayen Sumayya da suka matsu da komai suka ce sun bashi sati mai zuwa a ɗaura aure su tafi da ita yankin tudu su je can su yi biki. A maimakon wata ɗaya da suka tsara da Sufiyan tun kafin zuwan iyayensa, ya rawa kan buga katin gayyata. Iyayen Sumayya sun ce su ba su da wani shagali da za su yi bayan ɗaurin aure. Abin takaici daga Ɗayyib har da muƙarrabansa da suka zo birnin Abiya tare, babu wanda ya tambayi ina ‘yarsa Naila ‘yar yankin su take, a wani yanayi take ciki. Kowannen su fuska yayi yana da zar duniyar da ya samu. Da rawar jiki Sufiyan ya ƙara ba wa manyan haƙurin matso da lokaci kusa, an samu akasi. Wasu sun nuna za su je, wasu kuma tambayar su suka yi. Babu wani shagali da za a yi ranakun da za su biyo bayan ɗaurin auren da za su iya zuwa. Da sanyin jiki ya sanar da su na yankin tudu, tunda ya san ba lallai su je ba. Kaɗan ban mamakin sa washe gari ya samu saƙo. MG ya ce ya amsa gayyata, amma ba zai samu zuwa ɗaurin aure ba, sai dai na yankin tudu da za a yi insha Allahu. Sufiyan ihu ya sa yana tsalle, har ya fara hango irin ƙafafa da zafin kan da zai yi. Ina ma da Naila tana wajen, ya nuna mata ko babu ita shi ya zama kafin Allah a da, sai dai ta mutu da baƙin ciki. Cikin walwala da son daular da yake iya canja tunanin ɗan adam lokacin ƙanƙani, su Ɗayyib suka cika sati guda a birnin Abiya ranar ɗaurin aure. Irin fararen turawan da suka zo ɗaurin aure na Sufiyan da Sumayya a birnin Abiyar ne ya sa bakin Ɗayyib ya ƙi rabuwa. Bayan komai ya lafa sun keɓe, Ɗayyib ya murmusa cikin alfahari ya ce, Sufiyan, ina alfahari da kai. A kanka na fara samun cikar burina na tsayin shekaru. Kaga ubangidana kusan bai halarci ɗaurin auren nan ba, kuma na san yana gani. Dama ina sane da shi. Tun da kan takardun da na ce ya samar maka, ya ƙaurace waya da ni. To dama haka rayuwa take. Yau ina ji na na daban. Ya ma ka ce sunan wannan ma'aikatar taku mai albarka? Ya ƙarasa faɗa yana kafa lemo mai tsada a baki. Sufiyan da ke murmushin isa dan dariya yayi kafin ya ce Ɗahab. Azababban tari ne ya sarƙe Ɗayyib. Lemon da ya kurɓa ya soma biyo mai ta hanci da baki. Naila. A daidai lokacin da tari ya sarƙe Ɗayyib, Naila ta kammala haɗa kayan tafiya yankin tudu. Naila da ƙananan kayan Calvin ta yi sauƙaƙƙiyar adon da ya dace da siffarta, ya kuma haska kyanta. Fuskanta ƙunshe da murmushi take kallon mutanen birnin Abia. Farkon zuwan su birnin ita da Sufiyan na dawo mata. Rashin bambancin da ke tsakanin fatar su ta ɓangaren murjewa a yanzu ya sa ta ɗan faɗaɗa murmushinta. Ashe komai zai sauya. Ashe ita ma za ta zama 'yar gayu kyakkyawa, macen da za ta yi alfahari da kanta wata rana. Dogon mota mai kyau ta hau, idon ta tsaye kyam akan hanyar babban birnin Abia.
A wannan karan tana alaƙanta kallon hanyar da Yassar da Bushira da suke can tare da Sufiyan. Murmushi ta da ta tuna abin da su Bushira suka ɓoye mata. Duk da Bushira ta sa Yassar ya ɓoye mata komai, sai ta ga komai a shafin Sufiyan, kamar yadda take bibiya lokaci zuwa lokaci. Babban sauyin da ta samu a komawar ta yankin tudu shine jirgin da ta ba a maimakon mota da taimakon mutumin Bushira bayan isar ta airport. Cikin nan tsoron da ya mamaye ranta saboda hawar ta jirgi a karon farko kenan. Jirgin su ya ɗaga zuwa iyakar yankin tudu da babbar tashar da filin saukarsa yake. Sufiyan da hanzari ya nemo ruwa ya miƙa a Ɗayyib, haɗe da nanata kalmar sannu da yake ba ƙaƙƙautawa. Ɗayyib ya ɗauki tsawon mintuna yana tari, fararen idanunsa da suka ƙara haske saboda daular da ya samu na kwana 2 ya juye zuwa jajaye marasa kyan gani. Da salon murya da Sufiyan bai san mahaifinsa na da shi bai ce, "Ka san menene Ɗahab?" Cikin rashin fahimtar ina ya dosa Sufiyan ya ce, "Zinare mana baba." Sufiyan, ina nufin ka san mafarin ƙirƙirar Ɗahab? Tun da kake a duniyarka ka taɓa jin mai inkiyar banda ahalin marigayi Sarki Musa? Cikin rashin fahimtar abu da wuri Sufiyan ya ce, "Wace Ɗahab ɗin? Ai zuri'arsu ta mutu baba. Waɗannan Turawa ne, ba ma 'yan asalin ƙasar Abiyad ba ne. Kusan duka manyan da suke sama na Turawa ne." Thomas.